Wato a rayuwa akwai ranakun sa'a. Wata rana za ka ga ka tashi da wata irin sa'a, wasu lokutan kuma saɓanin haka ne. To a yau dai ni Mati mai kula da gidan Alhaji Bala Wali na tashi da sa'a, wacce Hausawa suke cewa ta fi manyan kaya. Da farko dai aikina a gidan Alhaji Bala shine kula da fulawoyi, wanda ya haɗa da ban ruwa ga shuke-shuke da furanninsu. Idan kuma fulawoyi sun yi sai na saka almakashi na yanke su fulawoyin, in gyara su na daidaita tsayin su, ganyayyakin sai ka gan su gwanin sha'awa. Har illa yau kuma duk a cikin nawa na share-share da wankin motocin mai gida da na mai ɗakinsa, kai har ma da na yarinyar gidan, wato yarinya ɗaya tilo 'yar Alhaji Bala, wato Farida. Ni Mati kuma dai ni ne nake wanki da guga na mutanen gidan. Alhaji Bala ya kasance mutum ne mai dattako, mai yaƙana, mutumin kirki, mai tausaya na ƙasa da shi. Saɓanin matarsa Hajiya Ikilima mai ƙyarar ma'aikatan gidan, tun daga kan masu aikata mata na cikin gida da ni Mati har zuwa kan Iro mai gadi. Ba mu tsira daga sharrin masifaffiyar matan gidan nan ba, mai yawan masifa, mita da tsantsar rashin son talaka. Abin da ya sa kuma na ce na tashi cikin sa'a shine da misalin ƙarfe 7:30 na safe na ɗauko sammako domin fara yin aikace-aikace a gidan Alhaji, saboda ni Mati makara ba alina ba ne, sam ba ni da nauyin jiki. A lokacin da na fara ba fulawi ruwa kenan, sai ga Bala shi kuma direba Alhaji ya fito da jakar Alhaji. Da sauri ya buɗe bayan motar Alhaji ya saka jakar a ciki. Bala direba nan ya zo wurin Alhaji take, yanzu nan dai kai Alhaji airport. Bai ko gama rufe bakinsa ba lokacin da Alhajin ya fito daga cikin gidan cikin shirin tafiya. A tare da shi kuma da Hajiya Ikilima ce da 'yar nan tasu mai suna Farida suna take masa baya. Dukkan mu barorin Alhaji haka muka ƙaraso muna mika gaisuwa da kuma fatan a sauka lafiya a tafiyar da Alhaji Bala zai yi. Bayan an buɗe Alhaji mota ya shiga ya kame, wato owners corner in ji masu jajayen kunnuwa. Ni kan bayan na mika tawa gaisuwar tuni na koma bakin aikina, sai ji na yi Bala direba yana ƙwallo min kira, "Mati, Mati." Da gudu na yarda mesar ban ruwan da nake na nufin motar tasu Alhaji suke ciki domin na san Alhaji ne zai kira ni. "Malam Mati, jiya nake jin kamar an ce an maka aihuwa ko?" Alhaji Bala ya jeho min tambaya ba zata. Kai na ɗan kai kaina na kai ƙasa na ɗan durƙushe na amsa da Alhaji, "Eh ranka ya daɗe. An samu yaro namiji kuma Alhaji za ya wata kwara." "A a a a, to ai na gode Malam Mati. Kaga kuwa tun da har na samu takwara, ai kuwa ko ba komai na ba da na rago ai." Alhaji Bala ya ƙarashe maganarsa cikin barkwanci kamar yadda ya saba sakar mana fuska mu barorinsa. Hajiya Ikilima kuma tana tan gefe don tana dako min a rara take yi. Ankarar da na yi da hakan nesa nake sadda kai ƙasa. "Da fatan uwa da yaron suna cikin ƙoshin lafiya?" Tambayar Alhaji ce ta tada ni ga nazarin da ƙwaƙwalwata ta tafi. "Eh ranka ya daɗe, amma sallamo su daga asibiti tun jiya." Na sake amsawa Alhaji Bala na ce, cewa ya to madalla, ga wannan sai a haɗa na ragon sunan takwara na ko? Alhaji ya faɗa yana miƙo min rafar 'ya'yan banki 'yan 500 sabbi kar. Kaga 50,000 kenan ras. Sa'ar farko kenan ta wannan ranar. Haka na sake zubawa da durƙusawa da na yi. Ma Alhaji godiya, ina ta ma Alhaji godiya, na gode Alhaji, na gode Alhaji. Ba komai Mati, kula da gida, sai na dawo. Ka san a rayuwa duk kirkin mutum da kyautawarsa tara yake bai cika goma ba. Shi dai Alhaji Wali hakan take, duk kirkin ɗin nasa yana da makusa ko gibi ko kuma na ce rauni wurin kula da iyalansa. Ba a biya wa Hajiya Ikilima aikin shimfiɗa yadda ya kamata. Kamar yawancin manyan 'yan kasuwa irin waɗanda ba su da lokacin kansu, haka Alhaji yake, kullum a tafiya yake. Yau shi da ƙasar Amurka, gobe yana London, jibi idan ba yi da gaske ba sai ka ji yana birnin Faransa. Kwata-kwata baya da lokacin Hajiya Ikilima, sai dai ya ta yawo a jirgi, kullum yana sama tamkar tsuntsu. Da yake ka san 'yan aikatau da gulmar siya, na sha jin Surayya da su Indo 'yan aikin cikin gida suna gulmar cewa wasu lokutan fa Hajiya Ikilima takan kawo yara tana rage zafi da su idan abun ya dame ta. Ni dai ban taɓa sakan musu baki ba, iyaka dai da ji su na yi kamar ban ji ba.
Da misalin ƙarfe 10:30 Bala ya dawo da Hajiya Lawisa daga rakiyar da ta yi wa Alhaji zuwa airport. Ita dama ziyarta ba tare da ita aka tafi ba. Tuni ta ja motar ta bar gidan, kasancewar ta ita ma 'yar jami'a ne kamar antinta Farida. Tana da lakca a wannan safiyar. A lokacin da suka dawo ina gugar kayan da na wanke jiya. A al'adar gidan Alhaji Bala, duk wancan matan masu yin aikatau idan suka gama ayyukansu na safe, gaba ɗayansu za su tarkace su tafi boys quarters ko menene ake kiran wurin. Ma'ana dai wani keɓantaccen wuri ne na zaman ma'aikata. A nan za su zauna sai ƙarfe 12 rana kuma za su dawo domin a fara hidimar abincin rana da sauran aikace-aikace na gidan. Wannan tsarin na Hajiya Kilima ne kuma dole a bi tsarin ko kuma mutum ya yi waje tun da gidan ba na babansa ba ne. Nan fa Alhaji Bala ya kama hanya zuwa airport saboda akwai taron da zai halarta a birnin London. To akwai babban 'yarsa wanda muka fi sani da suna Farida, wanda take makaranta a University Bayero da ke Kano. Ba sai an faɗa muku ba, wanda kuka santa 'yar bariki mai arka da babanta Bala. Farida 'yar bariki, ga Bala shi ma ɗan duniya. Morewa yake da diyarsa Farida inda suke shan sharholiyarsu a hotel har a cikin gida ma. Sai dai matsalan Bala shine baya isa da uwar gida. Kwaɗayinsa duk akan ɗiyarsa Farida ne. Ita ne ta sole ma Bala ido. Ikilima kuma matarsa ta ɗauki Alhaji Bala babban rago saboda baya kai mata geji. Kawai a kuri take da shi. Minti 5 kawai ya yi feshin ruwa. Sai uban yauki. To haka dai kwanaki Alhaji Bala ya yi wa diyarsa Farida alkawarin zuwa London da ita. Inda dawanta ta bi ta wurin babanta a airport. Already sun gama booking ɗin tafiyan da babanta. Tana isowa ta haɗu da babanta Bala, mayen mata ko a ce dai mayen diyarsa Farida. Daga isowarta ta yi hug ɗin babanta. Ha Bala, an zo wajen. Ya ji wani laushi da taushin Farida. Bala ya ce yawwa mai dauta. Saboda ya ji manyan bunsula-bunsulan 'yan fulaninta ta goga nan take aka shiga jirgi. Bala da Farida suka tafi ƙasar London inda za su yi kwana 3 a can. Suka isa, Bala ya kai Farida babban hotel da yake sauka in ya je shi London kenan. Ɗaki ne a ɗaɗɗiya, ga AC, ga aske ta ko'ina. Babban wata gado ake kira da shi me and you a cikin ɗakin. Ga kalan abinci kala-kala sai wanda ka zaɓa. Farida ta ce gaskiya baba kuna cin daɗi, shi yasa muna baka son zaman gida, gobe kana wancan ƙasan. Kullum Farida ta ce ai baba wannan wurin hutun masoya ne. Kamata a ce akwai wata wanda za ka na ɗan hutawa kuna hutawan ku da ita. Bala ce ai na gama tanada. Aikin ana tafi wanda ne da ke don ki yawon buɗe ido ne a banza, ai kuɗin ba na gwamnati ba ne. Farida ta ce baba baka ci ba kwanaki da mama ta tafi anguwa? Bala ya ce kar ki raina ni mana. Yarinya sai aka ce miki sau ɗaya kawai ake ci. Farida already yar bariki ce. Sai ta fito da wani salo inda ta firgitar da hankalin babanta. Ga ta dai yar bariki ce, sai ta fito da wani salo inda ta bunsula da tsula-tsulan fulanin ta waje. Na fa Alhaji Bala ya rikice. Kamin ka ce wani abu Bala har ya fara ɗiɗɗigen ruwa na Farida ta yi wa jero da ɗan kamfe ɗin Bala. Ta yi sunke, ta yi wa zarmalin Bala shan ruwa da lollipop. Nan Bala ya haukace sai nishi yake ta yi. Nan take sai ta dakata ta tsaya a gaban Bala ya ce ya ne, ya kin tsaya ne? Farida ta ce kayan ai ba na gwamnati ba ne, gumi take yi idan ana gurza wannan abun. Bala ya gane ɗiyarsa ‘yar bariki ce, sai ya ciro bandir ɗin 'yan 500-500 na 20,000 ya mika mata. Nan take Farida ta je ta ɓoye kuɗin yadda ta saba, ta dawo wurin Bala ta ce yau za ka kwana kana goga kayan nan. Take ta yi cillo da Bala ta fara zillo, sai kake ji pat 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 put put, sai nishi kawai kake ji ana ta ash, ana ta osh, ana ta ah. Bala ya kawo ruwa pesh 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 ya zuba ruwa sosai. Ta ɓangaren mati kuma da matar Alhaji Bala, ina kammala goge-goge kayan su ajiya da ziyarta sai na ɗauko su kamar yacce na saba. Ina zuwa bakin ƙofar shigan falo Na ƙwanƙwasa na shiga. Shaf na manta cewa ma'aikatan cikin gidan ne wannan lokacin suna boys quarters. Tuna hakan ne yasa na ajiye gogaggun kayan akan wata kujera na juya da niyyar fitowa daga falon. Kai Mati, zo nan. Cak na tsaya a jin muryar Hajiya daga bayana. A lokacin da na juya kuwa sai daskarewa ne daga inda nake tsaye. Wato Hajiya Ikilima ce ta ɗan shigo, daga ita kawai sai ɗan kamfai, sai tana kallo na. Tana min alama da na ƙarasa gare ta. Kyarma jikina ya fara kamar mazari. Ba da kai nake magana ba? Hajiya ta sake kallo na. Babu alamun wasa tare da ita. Jiya ne ina kallon ƙofa sai na ji ta ce, "Ka kwantar da hankalinka. Babu wanda zai shigo har mu gama." Har mu gama, Hajiya? Me za mu yi? Na tambaye ta cikin tsoro da mamaki. Wani shegen murmushi ta yi sannan ta tako zuwa inda nake tsaye. Ɗakin barcin ta. Ita ma ta ɗauke wuta akan Mati. Sai gumurzu take ta yi da Mati. Kullum nan take Hajiya Ikilima ta kamu da son Mati. Ita ma tana sharholiyanta da Mati. Shi kuma Alhaji yana can a ƙasar London yana hutawa da ɗiyarsa Farida a London.